Da miliyan 1 za ta siya ba ta kai ɗaya bisa ɗarin abin da na siya ba. Ba hankali shi ya tashi, cuta da rashin kwanciyar hankali da guzuma cikin rayuwa da fushi duk sai su tara a shi. Idan kuma dama bai da shi, dukiyar mutane aka kawo mishi kaya, kamar yadda ka samu ka sani a kasuwanci ne, za a kawo maka ka siyar ka mai da kuɗin, kana biyan sa kana karɓar wani, sai ka waye gari ka cinye kuɗinsa. Yana bin ka miliyan, kana ya baka kaya miliyan 10, in ba ka kafa kafa ba sai ka kayan shi ya dawo, ka cinye riban a sama, sannan ka kuma ci tsohon kuɗinsa. Sai ka waye gari ba ka da kuɗin, bashi ya hau kanka, kuma shi kuma ka karya shi, kai ka karye, sannan shi kuma ba zai sake daɗin ya zo ya sake baka wani abu ba. Saboda kana nan kana ƙin biyan sa bashi na kai miliyan 1, miliyan 2, har sai an waye gari yana bin wajen miliyan 10, kai kuma ba ka da hanyar da za ka biya wannan kuɗin, kuma ga shi ka karye, kuma ga buƙatu na yau da gobe, ga ya'ya, ga ƴan uwa, ga abokan arziki. Saboda haka kusan halin da muke ciki kenan yanzu. In kai baka ji ba, to waɗansu da yawa suna ji. Kuma wannan abun ba wai ga 'yan kasuwa ba, har ma'aikacin gwamnati shi ma ya karye. Karye wanda ya ma nashi kusan 100%, saboda yanzu ba ya iya riƙe albashin shi, ba zai riƙe shi sai na sati ɗaya ba, kowa ya shi. Saboda haka wannan taro namu na shekara ya yi daidai da yadda rayuwar mu take ciki yanzu, ya kamata mu tunatar da kanmu. Kamar yadda maƙalin da aka sa, "Improving Entrepreneurship Investment, Youth Farmers Import and Export for Sustainable Growth", an sa abun akan matasa. Bayanin zan yi akan matasa ne. Kuma alhamdulillah, kuna mun kwana dukkan duk ƙasar nan ba inda ya fi yara matasa irin Kano. Mun fi kowa tarin matasa. A yanzu haka kusan matasan ƙasar nan a cikin kashi 100 mu ne wajen kashi 20 zuwa 30. Kuma a nan a matsayinmu na Kano, matasan mu sun kai wajen 50 zuwa 60, su ne mafi yawa. To mun taso mun ga halin da muke ciki. To ya za mu fuskanci wannan matsala? Na farko dai, kar ku manta muna da matasa kashi uku, bayan muna da maza da mata. Muna da matasa ɗan boko wanda suka karatun boko, digiri, diploma, NCE har dakta. Sannan muna da matasa matsakaita wanda suka ɗan yi sakandare ɗinsu, ɗan firamare, suka shiga suna harkokin su suna ci. Akwai wanda ma ba su je boko ba gaba ɗaya. Suna zaune ne a gida ko sai almajiranci su yi karatu, waɗansu ma ba su yi ba. Kamar wanda muke fara da maslaha ma irin mu da muke da yan uwa da muke cikin garin birni, muna kallon yadda abin da yake faruwa. Yaro zai taso ba allo, ba boko, tun ba a taimaka masa ba, ya zama frustrated, yana jin haushin kowa, yana hassada da kowa, sai waye gari tun yana jin yana takura, yana ɗan shan paracetamol da sauransu da sauransu, har ya koma yana shan ƙwaya gaba ɗaya, sai kuma rashin ta tafi. Sai waye gari yana ganin duk in ya ɗaga makami ko ba ya zai sa a kansa, baya jin ko kwata. Saboda haka sai muka waye gari yanzu akan waya da ta fito yanzu, ko shekarar yau mutum wani sai da ya kashe wani, wani yaro ya kashe wani mutum, ya soka masa ɗan buga sai karɓi wayarsa. Wannan matsalolin ga su nan suna tasowa. In an yi kamar sun kwanta sai su taso. To ba a neman musu magani musamman. Cikakken magani ba a nema ba. To maganin da za a masu cikakke shine a irin wannan ƙungiyar, tunda ita Allah ya ba ta ruhin da take iya motsi. Muna da ƙungiyoyi da yawa a Kano, amma ƙungiyar da take da ruhin da take motsi ake jin ta ita ce wannan COSTAC. Dan wannan motsin da take yi shine ya daɗa sa mun zuciyata ta samu natsuwa cewa in Allah ya yarda za a samu mafita. Kamar yadda na duba a taƙaice, don ba so nake ɗauke mana lokacin mu gaba ɗaya ba, so nake mu ɗauki abu daki-daki, mataki biyar ne, mu ɗauka mu duba mu ga ya za mu ɓullo ma wannan matsala na yaranmu da suke samun matasa marasa aikin yi. Shi rashin aikin yi abu biyu yake haifarwa: yana kawo rashin zama lafiya, yana kuma ƙara talauci. Ga ba zaman lafiya, ga talauci. To ba ka da aiki, ka ga talaka ne.
Ba ka aiki, ai kaga zuciyarka ta sheɗan ne, sai abin da ka ga dama za ka yi. To wannan matsalan guda biyu, yaya za mu fuskance ta mu ga mun samo ma kanmu maslaha? In yau mu ne, ko ba mu ba ne, kamar da yanzu ya gabata, magabatan mu da yawa sun wuce a Kano, masu alkhairi, 'yan kasuwa masu taimako sun wuce. Yanzu muna da wanda suka biyo bayan su, sai mu kuma wanda muke tahowa baya. To wanda suke biyo bayan su ba su kai su ba. To in su ba su kai su ba, mu kuma da muke biyo bayan su ba za mu kai su ba kenan. Wanda za su biyo bayan mu kuma shi kenan, sai dai Allah ya sauke. Saboda haka nake so mu duba wannan sana'a ta kasuwanci. Maslaha kuma wani kuma da suke nan mafi yawancin su ɗan siye da sayarwa. To kana siye da sayarwa, kana gab da kama faɗa matsalar da wata ba za ka iya siye da sayarwa. In ba ka sani. Tun da na ɗaya sai an karɓo an kawo maka za ka siya ko? Sannan sai ka siya za ka siya. In ba a kawo maka ba, me za ka sayar? Babu za ka sayar. Saboda haka yanzu dole ne mai sana'a ɗaya ya duba wata sana'a da zai iya ƙarawa da ita, ta zama guda biyu ko nawa ne ma, saboda ya iya tsayawa da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masa na ciyar da iyalinsa. Saboda kusan shi ne tashin hankalin, ya za ka yi ka ci da iyalinka? Wannan yau na ƴan uwantaka ne. Ƙaninka, wanka, ƙanin mahaifiyarka, ƙanin mahaifinka, ga su nan da yawa suna kewaye da mu. Wani in ya shiga matsala ne ka gan shi, kai kanka hankalin ka tashi. Ba za ka ji daɗi ba. To saboda haka ga ƴaƴa, ga matsala. Saboda haka dole ne mu duba ta ina za mu iya fita ta matsayin wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa ta siye da sayarwa. Ta ina za mu samu mafita? To alhamdulillah, akwai hanyoyin fita da yawa, sai dai waɗansu su ba mu san su ba, ko kuma waɗansu su mun jahilce su, ko kuma waɗansu su muna jin tsoron su. Shi ya hana mu wataƙila mu samu ɗan shiga mu samu mafita. Matasanmu da suke tasowa, ƙannenmu ne, ‘ya'yanmu ne da suke tasowa, to dole mu neman musu hanya mafita idan muna so rayuwarsu ta yi alkhairi bayan mun wuce, mu ma muna tare da su ta zama mana alkhairi in muna tare da su. Idan ba mu neman musu hanya ba, suka nemo ma kansu hanya, to za mu waye gari kai da kake da shi ba ka cikin kwanciyar hankali, wanda bai da shi, shi ma baya cikin kwanciyar hankali. To kuma wa ke cikin kwanciyar hankali? Babu. Saboda haka Allah ya sa mana albarka. Wallahi ba alfahari ba. Na yawo ƙasashe daban-daban. Maslahan China ita ce wanda na fara zuwa lokacin suna fama, ba su da arziki sosai. A 2009, 2010, sai aka ce tattalin arzikin duniya zai rushe, gaba ɗayansa zai rushe. Tun da zai rushe, China ta kalla, ita ce mai tarin mutane sama da biliyan. Sai suka ce ina ƙasar, sai aka ce to yaya za a yi China ta shiga wannan matsala? Ana faɗa a cikin satin shugaban ƙasar ya tara duk masu ilimi na ƙasar China, suka zo suka zauna. Da suka zauna sai suka tattauna, sai suka ce mu yanzu tsarin rayuwarmu, uba da ɗa da matarsa da uwarsa da ubansa, mutum biyar suke ƙarƙashin kowane mutum ɗaya. Da uwarsa da ubansa da matarsa da ɗansa da shi. Suka ce to in ya rasa aiki, mutum biyar sun rasa aiki. Mutum da biyar sun rasa aiki, idan mutum miliyan 1 suka rasa aiki, mutum miliyan 5 sun rasa aiki. To kuma ana suka yi prediction za su wajen mutum miliyan 100 za su rasa aiki. Bisa ga wajen mutum miliyan 500 za su rasa aiki. Hankalin su ya tashi. Da suka ƙara tattaunawa, sai suka fito da wani abu, suka ce ma abin, ai abin da za mu ce yanzu za mu yi white gold. White gold. Ko wani abu white gold ne? Sai suka ce eh. Wallahi da suka zo suka faɗa, kai ka an ce white gold za ka ɗauki wani abu ne mai nisa daban. Wallahi auduga. Wallahi auduga suka tare suka fitar da wannan matsala. Sai suka ce idan muka yi white gold, muka noma auduga, za mu tafi ƙasa daga masu yin irinta, za mu share wurare miliyoyin hekta, za a shuka auduga, za a samu aikin yi, Taraktoci, injiniyoyin taraktoci da waɗansu masu aiki daban-daban za su samu aiki a wannan gurin. Gwamnati ta fito da kuɗi ta idan aka yi audugar, tun da yanzu ba mu da wanda za su siya, za mu kafa kamfanonin da za su sarrafa audugar. Na farko dai za a yi auduga, za a yi ginning ɗinta, a cire ƙwayan seed ɗinta, a cire audugar. To ƙwayan seed ɗin, sai aka ce to yanzu shi ƙwayan seed ɗin, abin da za mu yi masa idan an fito da shi, mu kafa kamfanin man gyaɗa, su yi man gyaɗa daga ciki. Sannan mu kafa kamfanonin abincin dabbobi daga cake ɗin da ake fitarwa na wannan audugar. Kowanne kuke wannan sana'a sun san ta. Sai suka ce to haka za a yi. Nan ma kaga an sake sa mutane a gurin. Sai aka ce to a kiwon dabbobi, shanu, tumaki, awaki, kaji. Aka ce da wannan cake ɗin da shi za a koma a buɗe, a nemo dabbobi wanda za su iya daura wannan yanayi, a ci da su, a buɗe ma mutane ta wannan fannin. Haka ta mai, man da za a ci da za a amfani shi a gidan cosmetic da abubuwa da yawa za a yi amfani da mai. Shi ma suka ce kun ga wannan ya tafi. Sannan a lokaci guda kaga can an samu dabbobi, za a samu nama da za a samu mutane su samu abin da za su, sannan za a samu ɗinki da za mu fara yin takalma. Sai su buɗe kamfanin ginnery, abunan tannery, kaga sun fara yin takalmi. Suka ce kaga ta wannan skin ɗin za a samu waɗansu sana'o'i daban-daban daban su fito ta gurin. Sannan sai ce ta kuma ta audugar, audugar za mu yi shadda, za mu yi atamfa, za mu yi cotton surgery, za mu yi handkerchief, za mu yi tawul. Suka dinga lissafa abubuwan da za su yi ta wannan. Sai suka ce to duk wannan kuɗin da aka ware, zan iya cewa a lokacin dala biliyan 100 suka ce tana da aji akan wannan project kawai. Nan take aka buɗe kamfanoni, can aka buɗe ginneries, aka buɗe tanneries, aka buɗe waye, aka buɗe livestock, aka buɗe waye da waye a can, da more industry, milk industry da sauransu. Nan kuma aka buɗe textile da za su yi shadda, su yi atamfa, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Suka ce mu yi, sannan mu exporting ɗinsa, mutane sun samu aiki. Ta ya ƙirga ai in ai wannan sama da mutum miliyan 200 za su samu aiki a wannan gurin. Ba da maimakon miliyan 100 su shiga matsala, mutum miliyan 200 an kwato ma miliyan 100 sun shigo. Wallahi yawan ɗan kasuwa za su yi tunawa 2011, 2011, 2010, a sannan aka cika Kano da atamfofin China, aka cika Kano da takalman China, aka ci a sannan in ba za ku manta ba, a sannan kamfanonin da textile suka mutu a ƙasar. Sai China ta yi kenan gaba ɗaya, sai ta cike duniya gaba ɗaya da waɗannan kayayyaki. In yau za ku atamfa ₦1,000, su za su 300, 250. Takalma haka, duk wani abu da ka sani haka ta dinga aiki, tana turo ma jama'a.